العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Alhamis 22 ga watan Ramadan, watan tara kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan huɗu miladiya, watan April, a shekara ta 2023. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, a jiya mun ƙarasa tafsiri na Suratun Namli, wanda a yau da ikon Allah za mu shiga a farkon Suratul Ƙasas. Kamar dai da muka ambata a karatuttukanmu da suka gabata cewa wannan surorin guda uku, Suratul Shu'ara, Suratul Namli da Suratul Ƙasas, sun sauka jere da juna, kuma aka saka su a tartibi, a tsari na Alƙur'ani, jere da juna kamar yadda suka sauka, wanda waɗannan surorin guda uku su kaɗai suka samu wannan. Za ka samu wannan ta sauka Makka amma tana maƙwabtaka da wadda ta sauka Madina, ko wannan ta sauka da wadda ta sauka shekara da lokaci mai nisa kafin wannan, ko kuma wasu wata ta sauka sannan wasu surori suka sauka bayanta, amma dai ga tartibi ga yadda aka saka jerin su a cikin Alƙur'ani. Amma su wannan tsarin surorin sulasiyat ɗin nan, wannan surorin guda uku sun sauka jere da juna kuma aka tsara su a cikin Alƙur'ani jere da juna. Suratul Ƙasas kenan, an kira ta da sunan Suratul Ƙasas saboda waton ƙissar Annabi Musa da ta zo a cikin wannan sura, waton an buɗe ta, waton an yi bayani bitafsil a fiye da sauran wasu surori, saboda ita ta fara tun daga farkon haihuwar Annabi Musa har zuwa inda Allah ya aiko mashi da risala, har inda Allah ya bashi risala. Suratul Qasas, na'am, a cikin Suratul Qasas kenan, haihuwar shi da tafiyar da yayi da zaman da ya gidan Fir'auna da tafiyar da yayi Madiyana da dawowar shi da da'awa duka, wanda za mu ga wasu surori a wani ɓangare ne ake samun haka. Har wa yau, to don shi ne aka kira ta da sunan Suratul Qasas. Wannan sura ta Qasas, kamar da ɗabi'ar sauran surori na Makka waɗanda suka sauka a Makka, tana ba da muhimmanci ga ɓangaren da ya shafi aƙida da tauhidi da manzancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da tashin alƙiyama. Don haka Ita ma manhaj ɗinta da uslubinta irin na sauran surori ne na suwarul makiyya. Don haka duka wannan sura tana magana game da a mihwar na waton gaskiya da ƙarya, takin saƙa tsakanin gaskiya da ƙarya, da kuma ɗagawa da ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan tana bayyana irin sura ta bayan Allah managarta, ibadur Rahman da kuma ibadur Shaitan, yadda kowane a jund suke. Har yau a wannan kissa za mu ga kissar irin ɗagawa ta babban tsagutu wanda yake ji da mulki, har jin nan da mulki ya kai shi ya bautar da bayan Allah, su ne Banu Isra'il, waton Fir'auna, wanda girman kan nan da jin jabarut nashi, tajabbur nashi ya kai shi har yake cewa shine Ubangiji wanda kuma bai san wani Ubangiji in ba shi ba. Wannan girman kai wanda mulki, giyan mulki ta ɗauke shi. Sai kuma ɓangare na biyu wanda shi kuma girman kai wanda a wadata da arziki da samun kuɗi ya kai wannan, saboda ji yana da kuɗi shi ma ya kama ɗagawa, shine shi kuma Ƙaruna, wanda a da cikin mutanen Annabi Musa ne. Har wa yau kamar da muka ambata, za mu ga irin abin da ya faru a lokacin haihuwar Annabi Musa da kuma irin shiryarwa da Allah yawa uwar Annabi Musa a na yadda za ta yi ta fita cikin wannan damuwar ta haihuwar shi domin kada a yanka shi kamar da Fir'auna yake yi. Sauran dai bayanai kai kan za mu je insha Allah, illa in Allah ya ja kwanan mu a cikin wannan sura mai girma ta Suratul Qasas. A fatar Allah ya ja kwanan mu da iko, ya ba mu sauƙi na a isar da saƙo a cikin wannan sura, kuma ya ba mu ikon ganewa da kuma iko na aiki da abin da muka gane. Fatar Allah ya muna jagora. A Ustaz, insha Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Masha Allah. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Tasim mim. Wannan maqatta'at na haruffa wanda surori suke farawa da shi tun daga alif lam mim, alif lam ra, nun da sauransu, duka bayani ya gabata cewa babban fassara shine kace Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik.
Allah shine mafi sani da abin da ainihin abin da yake nufi da waɗannan a haruffa na tasim mim. Amma duk da haka suna nuna buwaya ta Alƙur'ani. In har ku Larabawa da kuke cewa Alƙur'ani waƙa ce, kuma a sanin ku waƙa ana yin ta da waɗannan haruffa na hija'iyya, alif ba ta sa ko abajada, to ga ƙur'ani ya zo da wannan haruffa. Don haka ku yi amfani kuma ku zo da irin Alƙur'ani don mu san cewa waƙa ce kamar da kuke cewa, ko kuma wannan Alƙur'ani daga annabi ne ba daga Allah ba. In dai ba daga Allah ba ne, to ku zo da shi sai a gani. Duka suka kasa. To don shi ne kake gani kusan duk surar da ta zo da waɗannan haruffa irin su alif lam mim, kaf ha ya ain sad, alif lam ra, nun taha da sauransu, zaka gani cewa ayoyin da suke zuwa suna zuwa da magana ta buwaya ta Alƙur'ani. Wannan shi ya nuna cewa ƙalubale ne ga duk wanda yake ganin zai iya zuwa da wannan Alƙur'ani al-mu'jizal khalida, mu'jiza ta har abada wadda ba wanda zai iya zuwa da ita. Wannan shi yake nuna maka wannan Alƙur'ani min indillah. To don haka Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Wa'ancan ayoyi, wato ayoyi na Alƙur'ani, sai aka faɗe su da cewa wa'ancan wanda ga sunan a gabanka domin nuna darajarsu, nuna darajar Alƙur'ani. Wannan wani uslubi ne na balaga. Abu yana kusa ka nuna nisan shi domin ka nuna ɗaukaka shi da darajar shi. To wannan ayoyin suna da ɗaukaka, suna da daraja na littafi wanda shine Alƙur'ani. Allah ya kira Alƙur'ani da sunaye daban-daban, ya kira shi hudan, ya kira shi alkitab, alif lam mim zalikal kitabu. Mun gani wannan littafi Allah ya kira shi hudan, Allah ya kira shi wa innahu la hudan, Allah ya kira shi zikiri, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik. Duka dai sunaye ne na Alƙur'ani. To don haka tilka ayatul kitabil mubin, wayancanin ga su ne ayoyin Alƙur'ani, littafi almubin bayyananne, wanda baya da rikici, baya da sarƙaƙiya, baya da wahalar ganewa, baya da tashin tashina, sai ga wanda ya ɗaukan makan shi, wanda yake da jayayya, yake da fanɗara a cikin zuciyar shi. Allah maɗaukakin sarki take yanke bayan wannan muƙaddima sai Allah ce natlu alayka min naba'i Musa. Allahu akbar. Ku duba fa tun suratul Furqan har nan duka kowace sura daga cikinsu muna jin maganar tarihin Annabi Musa da Fir'auna. Kai tun suratul Baqara har aka kawo suratul abin nan suratu Maryam, su Taha, duka fa magana ce ta Annabi Musa da Fir'auna. Duk kissa ta za ka gani sura la takadu tajid sura face ka gani wannan kissa babba. Wannan ita ce mafi girman kissa a cikin Alƙur'ani, kissar Annabi Musa da Fir'auna. To wannan sura ita kuma bambancinta da sauran surori da suka kawo kissar Annabi Musa, ita ce ita ta faɗaɗa surorin, ta faɗaɗa kissat. Can za ka gani wani lokaci an ɗan tsakuri bayani saboda abin da ake son a kai, sai a shiga cikin wani bayani. Mun gani, mun ga irin cikin suratu Nazi'at, Allah abin da ya ce hal ataka hadisu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Kun ga gaba ɗai inda aka ɗinke an ba a kawo magana haihuwar shi ba, da maganar da yayi zaman da yayi a Madiyana, da ƙurciyar shi da mi duka ba a faɗa ba. Kawai lokacin da ya tsatsata Ya kai a matsayin annabi shi aka kawo, amma nan tun daga haihuwar shi. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu karanta maka, mu kissanta gare ka min naba'i Musa, daga labarin Annabi Musa na gaskiya, ba irin wanda Banu Isra'ila suke kawowa ba na gaskiya da ƙarya su haɗa cikin littafansu ce shine labarin Annabi Musa. A labari ahsanal qasas, Allah ya ce mafi kyawun ƙissoshi da kuma labari na gaskiya daga labarin Musa, Annabi Musa, Fir'auna da ɗagiya ɗin nan, ɗagutu ɗin nan Fir'auna. Allah ce bil haqqi, na gaskiya wanda babu tambaba gare shi, babu zare da abawa, an raba zare da abawa, magana ce ta gaskiya. Amma liqaumin yu'minun, wannan Allah ya ce mun kawo shi don shi zama a aya da abin lura ga mutane masu imani. Haka wannan kisoshi duka mutane masu imani suke amfani su kan waɗanda suke fanɗararru ba abin da ke ƙara musu sai fanɗara, su kuma muminai yana ƙara musu shirya. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba ya ce inna fir'auna, haƙiƙa fir'auna ɗin nan da kuke ji wanda ake ce ma Ramses, wanda ke shugabantar abin nan ƙasar Misra a wancan lokaci. An ce Fir'aun sarauta ce ta Misra a wancan lokaci, ba shine na farko ba, amma shine na ƙarshe akan sarautar Fir'aun. An yi fara'ina kafin Fir'auna, amma shi wannan da ya haɗu da aka aiko mashi Annabi Musa, ya yi gaba da gaba, ya yi ɗagawa, ya ce shi Allah ne, sai Allah ya kawo ƙarshen mulkin shi. Don haka shi Ramses, Allah ya ce ala fil ardi, haƙiƙa ya yi ɗagawa da jin kai a doron ƙasa. Sannan waje ala ahalaha shi'an, ya sanya mutanenta a jama'a jama'a, wa'annan bayan shi masu ɗauko ruwa, wa'annan masu gina rijiya, wa'annan masu aiki kaza, kai kan ya raba su, musamman Banu Isra'ila, irin yadda waton yassa su suna yi mashi hidimomi daban-daban. Wannan 'yan kaza ne. Ko sarakunanmu na yanzu za ka ga waɗanda ake abin nan, za a ce waɗannan bayi ne, waɗannan su ne mahaya waɗanda suke hawan doki, waɗannan su ne ke kaza. Sarautu dai ga sunan daban-daban, da sarauta ta girma da ta ƙasƙanci, ga sunan kala daban-daban. To Fir'auna ya azabtar da Banu Isra'il, mutanen Annabi Musa. Allah ce yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana ƙasƙantar da wasu jama'a daga cikinsu, su wannan Banu Isra'il, cikin ƙasƙanci da yake musu da wahalsuwa da yake musu shi Fir'auna, shine yuzabbihu abana'ahum, yana yayyanka ‘'ya'yansu, yana yayyanka ‘'ya'yansu maza. An ce wata rana ya yi mafarki shi abin nan Fir'auna, da ya yi mafarki cewa ya ga wata wuta mai girma ta zo daga Baitul Maqdis. Baitul Maqdis a Falasɗin kenan, zuwa ƙasar Misira. Ta zo a duka ta ƙona Ƙibt, mutanen Misira. Amma duk wanda yake ba Ƙibɗe, ainihin ba Ƙibɗe su ne Egypt, Egyptians. Wasu sun ce daga nan aka samu Ƙibt, Gift, Egyptian. Duk wanda take mutanen Ƙibɗawa ta ƙona su, amma tabbarwa tabbar Bani Isra'il. Sai kira bokaye da masu duban ƙasa su fassara mashi wannan mafarkin. Sai suka fassara mashi cewa lallai wannan fassara shi shine za a samu wani daga cikin Banu Isra'il, wanda kun ga daga can suka hito ƙasar abin nan Egypt, a ƙasar Filistin, wanda su za su fitar da ku daga wannan garin na Misra kuma su zo su gaji wannan ƙasa. Abinda suka faɗa kenan. To don haka ina an gaya mashi namiji ne, kuma suka ƙara sa mashi da cewa wannan da yake abin nan ba a haife shi ba, amma ana kan hanyar abin nan za a haife shi nan gaba, babu shi yanzu. To don haka a Fir'auna sai ya ɗauki mataki, duk da an haifi yaro cikin ƙabilar Bani Isra'ila kawai a kawo shi a yanka shi. Amma in mata ne a ƙyale su, amma in namiji ne a yanka shi. Wai shi a tunanin shi zai iya canza ƙaddara abin da Allah ya ƙaddaro. Bai san Allah ya riga ya rubuta ba, an ɗauke alƙalami, takaddu sun bushe. Lallai babu makawa in dai Allah ya ƙaddara wannan, ba wai don su wa'annan abin nan bokaye da masu dubin ƙasa sun faɗi haka ba, ba magana su bace, wannan magana Allah ce, wannan zai faru. Don haka aka yi shekara 40 ana yanka Banu Isra'ila, da an haihu da mace ta haifi ɗa, in dai ɗa namiji ne ta sani ayya za a yanka shi, amma in ɗa mace ce za a batta. Haka aka yi ta yi shekaru aru-aru ana yi musu wannan walaƙanci da wannan ƙasƙanci da wannan zalunci. Shine yuzabbihu abana'ahum, suna abin nan shi wannan Fir'auna yana yanka ‘ya'yansu maza, wa yastahayi nisa'ahum, yana rayatar da ‘ya'yansu mata, wato yana barin su raye. Allah ce innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna ya kasance cikin mutane maɓannata waɗanda suka kai maƙura ga ɓanna, masu girman kai a doron ƙasa. Saboda haka ma har yayi iddi'a'in uluhiyya ta Allah maɗaukakin sarki, wal iyazu billah. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce dama ita gaskiya komi daɗewa za ta bayyana, sai dai a daɗe bata bayyana ba saboda wasu hikimomi na Allah, amma dai a ƙarshe a gaskiya ita ce za ta yi rinjaye. Kuma haƙiƙa Allah sai ya taimaki wanda aka zalunta, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi cewa addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce. Allah maɗaukakin sarki zai ce wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin. Na rantse da buwayata, na rantse da girma na, wannan da aka cuta wallahi zan taimake shi ko da bayan lokaci ne. Don haka duk wanda aka cuta wallahi ya kwantar da hankalin shi, Allah zai mashi ramuwa. Kuma abubuwa laifuka guda biyu ne waɗanda Allah bai ƙyale su sai ya yi sakayya gare su tun a nan duniya, shine saba ma iyaye da me kuma da kuma a zalunci. Don haka Allah ya tashi ɗaukar fansa ma waɗanda ake zalunta. Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi. Muna son, in ji Allah, kun ji magana ta Rabbul Izza, ya ce muna son, muna nufi na mu yi baiwa ga waɗannan da aka ƙasƙanta, aka walaƙanta a doron ƙasa, mu saka su wa naj'alahum a'imma, mu sanya su shugabanni, wa naj'alahum alwarithin, a ƙarshe dai mu sanya su su ne za su gaji ƙasa, za su gaji wannan mulki na Fir'auna. Don bayan an halaka Fir'auna, su Banu Isra'il su suka zo suka gaji a ƙasar Misra, kuma suka gaji ƙasar Sham da mulki nasu da annabta da magarin.
Kun gane da Allah yake al'amarin shi. Da waɗanda suka zama can su ne ƙasƙantattu, yanzu Allah ya mai da su su ne suke mulki. Allah ce wa naj'alahumul warithin, mu sanya su su ne waɗanda za su gaji mulki da a ƙasar baki ɗaya. Na'am.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Masha Allah, cikin ni'imar da za muke son mu yi wa wa'annan wa'anda aka kaskanta su ne Banu Isra'il. Allah ce wani makkina lahum fil ardi, mu zaunar da su su yi establishing a ƙasa. Da suna can ba kowa ba, yanzu mu ba su tamkin. Su ne suke da mulki, suke da bakin a faɗa a ƙasa, suke da shugabanci, su ne malamai, su ne ake jin tasu. Shine wa numakkina lahum fil ardi, mu samar da su, mu zaunar da su a doron ƙasa, wannan ƙasar ta Misra, wanda a can da matsayin bayi suke ƙasƙantattu, ba kowa ba ne. Allah ce wa nuriya fir'auna, mu nuna ma fir'auna shi kan shi tun kahin Allah zai nuna mai shi kafin ya mutu ya gani. Wa Hamana, da Hamana wazirin shi, wanda yana cikin waɗanda suka ingiza Fir'auna akan duk wannan aika-aikar da yake yi. To Allah ya nuna ma Fir'auna da wazirin shi Hamana wa junudahuma, da rundunarsu, shi Fir'auna ɗin da Hamana, duk abubuwan da suke iza mutane a je a yi aika-aika, Allah ce nuna musu. Min wa junudahuma minhum, daga cikin su ma kanu yahzaruna, abin da suka kasance suna jin tsoron shi, abin da suka kasance suna jin tsoron kada ya faru, Allah ce sai mu nuna musu ya zo ya faru. Ba dai suna jin tsoron gushewar mulki ɗinsu, suna jin tsoron cewa a waton ganwo ya abin nan ya rikice ma abin nan, jirkice ma abin nan dame ba, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, abin da suke jin tsoro ko da yaushe. Dan shi ne a ko da yaushe duk wata dama ba su bar ma Bani Isra'il, ba su sa su duk wani abu mai daraja, walakanci ne kawai, wai don kada su zama wani abu. Shi kuma al'amarin Allah, in Allah ya kaddara abu shi faru zai faru, no mata hau. Bahaushe ke cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shahu sai yayi. In dai Allah ya kaddari sai ya rayuwa, ko ruwan muzuru ake yi ko ruwan shaho ake yi, wallahi bai iya mashi komi, bai kama shi. Muzuru yana ji yana gani ba zai iya kama shi ba, sai Allah ya tsiratar da shi, ya kai inda yake son ya kai. To don haka ga muzuru shine Fir'auna, ga shaho shine Hamana, amma duk da haka Allah ya ce Annabi Musa zakara ne wanda Allah ya nufa da cara, sai yayi shugabanci, sai gaskiya ta tabbata. Don haka Fir'auna da mulkin shi da ɗagawar shi ba zai iya komai ba, abin da suke gudu sai ya faru. Me Allah ya ce?
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki sai fara kamar da muka gaya muku tun farkon kissa Annabi Musa. Allah ce wa auhaina ila ummi Musa, sai muka yi wahayi na ilhama, kamar da Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar. Ilhama ita ce a saka maka abu, ba wai sai an aiko mutum mala'ika ba, a'a, a saka Allah shiryar da shi da abin da Allah yake so.
Shine ilham, ilhama. Allah ce to sai muka yi wahayi na ilhama ila ummi Musa, zuwa ga uwar Annabi Musa. Da ta haife shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mata an ardi'ihi, ki shayar da shi nono. Ki fara shayar da shi nono, amma fa idza khifti alaihi, in kin ji tsoro akan shi na cewa za a gano cewa kina shayarwa, kina shayar da wani yaro, saboda ga al'ada kamar da muka ambata cewa yana yanka 'ya'ya maza, to in ki ji tsoron haka za a iya gane ki, to yadda za ki fa alqihi fil yammi, ki abin nan jefa shi a cikin abin nan cikin ruwan teku. A can wata sura Allah ya gaya muna abin nan tabu ta yi akwati, in ta yi wannan akwatin aka ce ta kira kafinta ya yi mata akwati, ta yi siffanta mashi yadda zai yi. Kusan mutane wasu babu amana. Sai ya gano lalle wannan akwatin ba na kuɗi ba ne, ba na kaya ba ne. Mun gane ko? Akwati ne wanda take son ta sa yaro. Yana gama mata kaje abin nan ya biya ta, sai kawai sai ya je gidan Fir'auna. Yana zuwa cikin ikon Allah sai Allah ya kurmantar da shi ya zama bebe. Ya zo da gidan Fir'auna yana ta abin baki babu baki, Allah ya riƙe baki. Yana ta abin gai, kuma sabon kurma ne bai san yadda yake magana ba. Kun ga tsohon kurma ya san yadda zai bayyana ya faɗa ya yi misali. To shi wannan yanzu ga mamakin ya zama kurma, ga shi dama kuma bai iya kurmancin ba. A wannan ko bai da hankali. Yanzu gidan Fir'auna, gidan mulki, zaka zo kana abin nan renin wayo? Aka kore shi. Yana fitowa bakin ƙofa kawai sai baki ya saku. Ya koma komawa. Yana koma kuma baki ya riƙe. Aka kun san hadawa dogarawa masu hushi da hushin wani. Ko ba su ba ne? Ai su dogarai ne kuke gani masu hushi da hushin wani ne. Su ba su aka taɓa, amma an taɓa wani, don haka za su yi hushi. Suka koma koro shi. Yana zuwa dai na biyu haka, kai sai da aka yi na uku suka waɗa mai, to idan ka sake dawa ka sani la za a kashe ka, dan bai yiwuwa kana kawo ana takakka ana renin wayo da abin da ya ma ake bari wannan na zuwa. Shi yana ganin ai abin nan information ne ya kawo, whistleblower ne. Kun gani? Shi kuma ina abin da Allah ya kaddara shi zamo sai ya zamo. To wannan jama'a almuhim dai Allah ya bata zaɓin cewa in ki shayar da shi, amma fa idan ki ji tsoro ki jefa shi, ki sa shi a cikin ruwan maliya cikin teku. To aka ce da aka yi wannan akwatin sai ta ɗauko shi da zanin goyon shi ta saka aka ta rufe da ɗan gorar shi tashan madara. Allah ya maɗaukakin sarki ce wala ta khafi wala ta hazani, kada ki ji tsoro, kada ki yi baƙin ciki. Dan shi ne wasu malamai suka tafi akan cewa wannan ba wahayi ne na ilhama ba, wahayi ne na irin dai wanda aka aiko mata mala'ika. Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ma Maryam uwar Annabi Isa mala'ika. Mun gane ko?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت
Anna yakunu li gulam.
أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Masha Allah.
Kun ga wannan magana da Maryam uwar Annabi Isa ta yi da mala'ika Jibril baki da baki, waton ba wai ilhama ba, to kamar irin shi wasu malamai suka tafi akan kamar Imamu Tabari cewa a'a, wannan ba wahayi ne na ilhama, wahayi ne dai wanda Allah aiko mala'ika gare ta, kamar da aka aiko ma Maryam wadda ita ma ba annabi ba ce, Allah aiko mata a mala'ika, kamar da kuma hadisi ya inganta Imran ibn Hussein, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yi magana, ya mala'ika ya yi mashi sallama kuma ba annabi ba ne. To don haka almuhim wannan Allah ya ɗauka mata alƙawari wanda Allah bai saba alƙawari, ya ce ki jefa shi cikin abin nan, wala ta khafi, kada ki ji tsoro, wala ta hazani, kada ki yi baƙin ciki, inna radduhu ilaiki, za mu maido maki da shi. Ba ke dai jefa shi ba, ki yi wannan, ki yi imani, alƙawari ne na Allah wanda bai tashi. Inna radduhu ilaiki, wallahi za mu maido maki da wannan ɗan naki, kuma maido shi ɗin da za mu yi har da ƙari, wa ja'iluhu minal mursalin, sannan za mu sanya shi a cikin manzanni. Allahu akbar. Wannan iyaka farin ciki kenan. Kun ji magana ta Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu yana jinjiri da haihuwar shi, Allah ya ba ta tabbas da garanti cewa li an yakuna ai li yakuna lahum, don ya zamo musu, sun ɗauke shi sai gashi an wayi gari zai zamo musu, zai zama musu, yakuna lahum, zai zama gare su aduwan maki wa hazana, kuma source of baƙin ciki. Kuma haka za ta kasance. Wannan da suka ɗauka ɗin shine zai zamo sanadiyar, shine dai maƙiyansu wanda suke gudu, wanda suka yi shekara 40 ana yankan jarirai akan shi, to yanzu ga shi ga hannunsu. Amma kash, ina bokaye suke? Misa bokaye ba su gaya musu ba a yanzu, misa masu bugun ƙasa ba su gaya musu ba. Dan shi ne wallahi duk abin da boka zai yi, wallahi ba ka wuce ƙaddara Allah. Waɗanda irin mayan da ake cewa wani in zai fita gidan shi sai an buga mashi ƙasa a gani akwai sa'a ko babu, in babu sa'a ba zai fita ba. Wallahi ko ka fita ko baka fita ba, abinda Allah ya kaddara ya same ka sai ya same ka. Don haka aikin banza ne. Don haka yanzu gashi dai wanda ake ta yankan jarirai akan shi yanzu yana hannu. Allah ce inna fir'auna wa hamana, haƙiƙa fir'auna wa hamana da wazirin shi hamana, wa junudahuma da rundunarsu da suke ji da su, kanu khati'in, mutane ne masu tsananin kuskure. Kuma kuskure ba wai wannan ordinary kuskure ba na mutum yayi kuskure ba da sani ba, amdan suke yin shi. Saboda fir'auna dai ya san shi ba Allah ba ne, kuma ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sannan ya ce ana rabbukumul a'la. Sannan shi fir'auna Hamana ya san lalle fir'auna in ƙananan yara su ba su sani ba da aka tashi ko da suka tashi fir'auna suka gani, in su ƙananan yara ba su sani, shi Hamana ai ya sani, ko ba haka ba? Kuma ai Hamana din shi fir'auna ya gaya mai ce mai ya Hamana ibn li Sarhan la'alli ablughu asbab as-samawati wal ard fa attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba. Fi shi Hamana ya san fir'auna ba Allah ba ne. Sai dai me ke faruwa? Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Fir'auna ya rena mutanen shi, ya mai da su ba kowa ba, yana wasa da hankalinsu, ya rena IQ ɗinsu, kuma duk da haka suka ɗauki reni suka yi mashi biyayya. Shine abin da ke faruwa. Don haka kenan wannan kuskuren da Fir'auna ke yi da Hamana da mutanen shi kuskure ne na ganganci, amma na Allah ya kira shi khati'in, waton kuskure na dagangan. To don haka duk wanda ya kuskure da gangan to da wahala shi samu shirya, sai dai wani ikon Allah Maɗaukakin sarki. To nan uwar Annabi Musa ta aika Annabi Musa, ta aika Musa a cikin ruwa kuma sun kama shi. Amma fa har yanzu zuciyarta tana can tana ɗan-ɗan. Lalle tana da imani, amma ita damuwa Damuwa ta ɗa da mahaifi, irin soyayya da Allah ya saka tsakanin ɗa da mahaifi, dole ta ji wani abu. Don haka bayan ta saka shi mai ta faɗa? Na'am.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Okay.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allahu akbar. Kun ga hikima ta Alƙur'ani nan, tunda ya baro wajen mahaifiyar shi yanzu yana kan hanya, sai aka dawo ga magana kisan tamuna, magana abin da ya faru gare shi akan hanya har zuwa waɗanda suka ɗauke shi. Ba a koma wajen matar shi ba sai daga baya wajen mahaifiyar shi. To don haka da aka kai ma ali fir'auna, suka kawo ma Fir'auna Annabi Musa yana cikin ɗan ungoya cikin zanen goyo, ga matar shi Asiya. Wa qalat imra'atu fir'auna, sai matar Fir'auna ta ce, qurratu ainin li walak la taqtuluhu. Wannan ai wannan yaro gwanin ban sha'awa, ga kyawo, ga abin nan, kuma kakka manta dama ba mu haihu ba, mu bar shi a matsayin ɗa. La taqtuluhu, Fir'auna ya kai mai girma mai daraja, Fir'auna kada ka kashe shi, asa an yanfa'ana, yana yiwuwa shi amfane mu, aw nattakhidahu waladan, ko mu riƙe shi matsayin ɗa tunda ba mu haihu ba, ba su haihu ba, Fir'auna bai haihu ba. Allah ya ce sun faɗi wannan saboda abin da Allah yake son ya tabbatar, wahum la yash'uruna, ba su sani ba. Aka ce nan Fir'auna da ta ce qurratu aini li walaka, sai ya ce qurratu aini ki dai, sanyin ido na, abin bege na da so na, wanda za mu dube shi mu yi adopting ɗin shi zama matsayin ɗa. Sai ya ce naki dai ba ni ba. Da ya ce farin ciki yalle ya yadda da farin cikin a abin nan sanyin ido na da naki, da cikin hikima Allah, Allah na iya mashi rahama ya musulunta. Kun gane? Amma da Allah bai nufe shi da rahama ba, da bakin shi ya ce shi ba abin farin ciki ne gare shi ba. Amma dai tunda kin ce ke a wannan princess, tunda kin ce kina so, ba komai. Kun san akwai wanda matar shi tana son abu ko bai son shi, dan dai kada shi bata mata rai, kada komi ta ce abin nan, sai ce ba komai, hajiya ba komai. Kun gane ko? To irin shi ne na Fir'auna, shi har bai son mage a gidan shi wani ko, amma saboda dai hajiya tana so, ba komai. Wani ya karanta ya ji cewa kare haramu na aje shi gida sai na farauta ko na kiyo ko na me ko na gadi, amma tunda hajiya tana so a bashi. To shi wannan hajiya tana so, sai da tana Asiya tana so, don haka ba komai. To bai san ku bala'i ne ya aje makan shi ba. Ita kan rahama ce gare ta, amma shi kan bala'i ne ya aje makan shi, shi Fir'auna. To yanzu game da Fir'auna ya yadda a aje Annabi Musa a rene shi a gidan shi, kuma su riƙe shi matsayin ɗa kamar da ita Asiya ta faɗa. Sai Allah ya koma wajen uwa Annabi Musa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Bayan uwar Annabi Musa ta kai shi cikin abin nan teku ta jefa yayi ta tafiya, sai zuciyarta ta kasance tana cikin ɗarɗar, ta zama empty, babu wani tunani da take safe da maraice, ba tunanin da take yi sai me? Sai tunanin abin nan Musa.
Me zai faru gare shi? Kifi zai iya canye shi, ruwan teku ne. Akwatin nan zai iya abin nan, gashi nan dai tunani dai kala kala, amma dai duk da haka Allah ya ɗaukan mata lalle zai mai da shi, kuma alƙawarin Allah baya tashi. Amma dai fa tunanin shine ba wani tunani da yake cikin zuciyarta in ba tunanin Musa ba. In kadat latubdi bihi, tsiri kaɗan ta bayyanar da tunanin da abin da yake cikin zuciyarta. Allah ce laula an rabatna ma alama fi qalbiha ala qalbiha, ba don mun daure zuciyarta ba, Allah ya saka mata haƙuri a cikin zuciyarta, tana jin abin amma ta kanne. Kaga ko Allah taimake ka akan haƙuri, ashe ba ƙaramin abu ba ne. In kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Allah ne ya taimake ta saboda Allah li yaqdi Allahu amran kana maf'ula ne. Kun san shi labari yadda yake fa, in mutum yana da labari na daɗi da wanda ba na daɗi ba, na farin ciki da na baƙin ciki, in bai samu wanda ya labarta ma shi ba, bejin ya rage. Don wani yana da labari, yana da wani abin nan baƙin ciki, in bai labarta ma wani ya fitar da shi ba, to yana iya kashe shi. Shi ma mai farin ciki, in farin ciki yayi yawa bai ta ya samu wani ya faɗa mashi ba, shi ma yana iya kashe shi. Ko ba ku san haka ba? Don shi ne malamai suka ce, ina nufin likitoci suka ce, farin ciki da baƙin ciki dukansu suna iya kawo ulcer. Dan mutum zai zuciyar shi ta shagalta ko da yaushe abin yake ta tunani, ta zama kana overworking ɗinta da abu guda. To don haka Allah ce sai da muka kamin ɗinta down, da ta bayyana, da ta zo ta faɗi ke ɗanta ne tawa haka. Don uwa tana iya ma ta mutu don ɗanta shi rayu, ko a cikin dabbobi balle cikin ɗan adam. So da yawa za ka gani uwa ana gobara, gobara ta yi gobara, ɗanta na cikin ɗaki amma ana abin nan sai ta shiga ta ɗauko shi. Daɗa mutuwa za ta yi ko ba abin nan ba. Ku duba dabbobi, ku duba mage, in ta haihu ba ta tsoron kowa. In muzuru ne da tana tsoron shi, amma tana haihuwa za ta zama muzuru ma ke tsoronta, don ita sai dai a mutu da ita da shi in dai zai ɗauke ‘yanta. To haka uwa take. To ta so ta bayyana duk abin da zai faru ya faru. Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, face mun yi kamin ɗinta dawon mun abin nan ya zuciyarta, sai dai ta abin nan. Litakuna minal mu'minina, don ta kasance cikin masu imani. Da yanzu ta faɗa za a iya kashe ta. Idan aka kashe ta, kun ga bata san abin da zai faru ba, alƙawalin Allah, har ta zo ta yi imani da abin da Allah ya zartar. To amma Allah ya mata wannan rahama da jinƙai, sai ya hana ta faɗa, ba a gane ta ba, a san ita ba ce. Zan ta gano anna wa'adallahi haqqun, shi alƙawalin Allah gaskiya ne. Amma duk da haka fa ta aika shi, kuma gashi dai tana son ta faɗa ba ta faɗa ba, me ta yi kuma? Ta ɗauki wani mataki.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Duk da haka nan sai ta aika yayar Annabi Musa, ta ce ma yayar shi mace, wa qala li ukhtihi qussihi, ki je ki jiyo mana labarin shi. Aka ce yaya Annabi Musa sai ta tsaya gefen teku tana tafiya. Kamar ita tafiya take normal, amma tana yi tana sata gani, tana kallon wannan akwatin inda yake tiltalin, tana bin shi, tana gefen gulbi tana tafiya. To yana cikin ruwa ana zuwa sai gashi ya zo gidan Fir'auna. Ta faru ta ƙare kenan. To don haka yanzu ga yayar shi nan, amma cikin wasiyar da aka bata kada ta yi kusa gare shi. Fa basurat bihi an junubin, tana kallon shi daga nesa, ta koma gefe. Wahum la shi'uruna, ba su gane ba, ba su iya gano cewa tana da alaka da wannan, kamar irin abin da NCID ke yi. CID zai abin nan ya zo ya yi shiga burtu, ba abin nan baka ko gane ma'aikaci ne, Saboda wani information da yake son ya fitar. To don haka ita ta yi kamar ordinary kawai abin nan, bata san ma abin da ke faruwa ba. Yayin da wancan ko da yake hannu abin nan dan waye, ƙaninta ne. Me ya faru kuma?
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa haramna alaihi almaradi'a. Yanzu yana hannun Fir'auna, hannun matar Fir'auna, to jariri ne yanzu sai a je neman wadda za ta shayar da shi nono, mai shayar da nono. Dama wannan ita ce al'adar su. Samun wadda za ta shayar da shi nono, a ta shayar da ɗan sarki nono. Dama ko sarakuna suka haihu ba su shayar da nono don kada nonon kada shi faɗi, da wasu kuma hikimomi da suke da shi. Amma an yi shela cewa duk wata mai abin nan ta zo a shayar da duk wadda aka samu wadda za ta shayar da nono. Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi, sai muka hana mai karɓat masu shayar da nono, ko wace da ya zo sai ya ƙi karɓa ya ci gaba da kuka. Ita kuma Asiya ta damu, yaron nan da ta yi adoptin matsayin ɗanta ya ƙi karɓa abin nan, ta damu. Shi kuma Fir'auna damuwa Asiya damuwar shi ce. Kun ga yadda Allah ke yin abu ko? Allah shi ne ce mun ka haramta mai masu shayar ya karɓi nonon masu shayarwa min qablu kafin haka. Nan dama an ce ta zo ta ji labari. Ta yi kama as ordinary zuwa ne ta yi faƙalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Bari in nuna muku, na san wata mata, wani gida inda wata mata take. Duk yaron da ta tabba nono bai taɓa iyawa, saboda Allah ya masa mata farin jini, sannan tana da ƙamshin jiki. Kai ka Allah ya sa mata farin jini, sannan wahum lahu nasun, za ta kasance mai tausayi, mai nasiha ga wannan yaron naku. Ba irin wanda in ta karɓi abin nan ba, in babu iyaye ba su nan, ka sai kamar da masu aiki suke yi. In ga iyaye sai su yi ta tawon yaro, ana ta abin ana dare shi, amma da sun taya aiki sai su mammare shi. Ko ba haka ba? A yadda kike masu mu'amala, su ma haka suka yi ƴaƴanki mu'amala. To don haka ita wannan ba ta da wannan mugunta da ƙeta, za ta kasance za ta ɗauke shi kamar ɗanta. Bai yi zato ba, ba mu taɓa gani ba, duk labari da tarihin shayarwar da take yi, ba a taɓa kawo mata yaro ba ya ƙi nononta. Kun gane? To don haka aka ce to ai ba abin da ake buƙata kenan, tafi ki kira ta ki ce mai girma sarki na kiranta. Ai ko sai ta kama hanya kamar ta katse takalminta saboda sauri da farin ciki. Me Allah ya ce?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Alƙawalin Allah ya cika. Don haka yanzu yayar Annabi Musa ta iso gida. Ta gaya ma, ta kwashe labari gaba ɗaya, ta gaya ma uwar Annabi Musa abin da ya faru. Don haka uwar Annabi Musa ta shirya suka dawo gidan Fir'auna. Ta ce ina yaro yake? Irin basar wannan. Kun gane ko? Ana ba ta shi ta cire nono ta bashe na Sai aka yi ta abin an kai ta ihu na jin daɗi. An ce duk wani wanda yake gidan Fir'auna sai da ya mata kyauta, saboda faranta ma Fir'auna rai. Kun san irin abin nan da ake yi na zamani, in yanzu matar first lady ta yi gidauniya, duk wani minista da duk wani SA da duk wani shugaban parastatal sai ya kawo nashi, ko ba haka ba? Saboda mai faranta ma first lady abin nan. Don haka duk wanda yake mai faɗa a ji a gidan Fir'auna sai da ya kawo kyautar shi an ka ba wa annabi abin nan, Annabi Musa. Don haka ke da ɗanki, don haka aka yanka mata salari, ta koma gidanta ga kyauta ta ji da faɗi, ga salarinta duk wata a aiko mata da salari, ga abinci wanda za ta ci domin nono ya ɗigo ɗan Fir'auna, kamar da suke cewa ina ma ɗan Fir'auna ne wannan. Kun gane ko? Ya sha domin ya ji daɗi, jikin shi ya ginu. Ashe jikin shi zai ginu domin ya zama maki ga kai Fir'auna, ya zama wala shi zai halaka ka. Kun ga ashe shi ya reni abin nan, shi ya reni wanda zai halaka shi, wanda zai zama sanadiyar halaka shi. Don haka an yanka mata sadaki, ta zama mai kuɗi saboda kyaututtuka. Ko kusan abin nan kyautar minista wasa ce, ministoci ma a gaban Fir'auna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faradadnahu, sai muka maido mata shi, tana shayar da shi a cikin gidanta, hankali kwance, babu wani ɗar-ɗar na ɓoyo na cewa abin nan, ita kan hankalinta kwance. Amma kun san kafin a yi haka abin da ya faru? Tana ba shi nono fa. Kun san dama ai akwai wani abubuwa Allah na sa mutum abin nan. Sai da Fir'auna ya ce kai, ko dai ɗanki ne wannan? Ta ce ai ni aiki na kenan, ni da ke shayar da abin nan da Musa, ni ina haihuwa. Ai da na reni wannan abin nan sai kuma wani in na haihu to ina nonon da zan ba ɗana, ina nonon da za mu ci da abin nan. Ya ce a'a. Ya ce to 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 to. Kun gane ko? To don haka yanzu dama ko sai akwai wani abu zai karsa mutum cikin rai ko sai ji ka ba abin, sai abu ya faru sai ce ai dama na ce wallahi da ni ma na yi tunanin wannan fa, iya ka dai ban buɗe baki ba. To shi Fir'auna har faɗa yayi ko dai ɗanki ne? Ana. To don haka Allah ya ce sai muka mai da shi domin idon ta ya natsu, ta samu natsuwa, ta yi farin ciki, kada ta yi baƙin ciki. Baƙin cikin nan da ta kama yi abin da Allah ya ce wala ta khafi wala ta hazani, to Allah ya kwantar mata da hankali. Sannan wali ta'alama anna wa'adallahi haqqun, ta tabbatar da alƙawarin nan da Allah ya yi mata na cewa wala ta khafi wala ta hazani inna radduhu ilayki, wallahi za mu mai san miki da yaron nan a hannunki, za mu mai san miki yadda ya fita lafiya haka zai dawo lafiya har da ƙari. To dan ta san alƙawarin Allah gaskiya ne, sai dai walakin na aksarahum la ya'lamuna, mafi yawa ba su sani ba, ba su san alƙawarin Allah gaskiya ba ne. Allah ya ce zai taimake ka, ka yi haƙuri. Allah ya ce in dai ka tashi kan nema Allah zai baka. Kada ka yi sata, kada ka cuci wani, in kana sana'a da wani kada ka cuce shi, Allah ya ɗauki alƙawarin Allah zai azurta ka. Amma dai mafi yawan mutane ba su sani ba. To kun ji ɓangare na farko na Annabi Musa, haihuwar shi da renon da aka yi mashi gidan Fir'auna. Nan za mu dakata, gobe Allah ya ja kwanan mu za mu je me ya faru kuma a gaba bayan Annabi Musa ya girma. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.